Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano da kazalika abin da ya shafi rayuwar mu ɓangaren siyasa. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayin da ya fito yi wata magana zazzafa a dangane da 'yan Najeriya da fama da ake da rashin tsaro, yayin da ya bayyana wata magana wacce take ta ɗaure wa mutane kai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku yi ƙoƙarin fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. A lahira ne kaɗai ba a fama da rashin tsaro, a ƙasar Amurka ma an taɓa kai hari gidan yarin da ke ƙasar Amurkan. Wato a cewar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne ta bakin ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo yayin da yake ganawa da manema labarai na Channel TV. Keyamo ya bayyana hakan ne domin ya nuna wa 'yan Najeriya irin namijin ƙoƙarin da shugaba Buhari yake yi akan matsalar tsaro, inda ya bayyana cewa shugaba Muhammadu Buhari a tsaye yake domin ganin cewa ya magance matsalar duk da ta shafi harkar tsaro ta cikin faɗin Najeriya. Babu shakka shugaba Buhari ya ɗaura ɗamarar ganin cewa ya magance wannan al'amari. Gwamnatin Buhari ba cewa ta yi za ta magance matsalar tsaro baki ɗaya ba, cewa ta yi za ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta magance dukkanin wani abubuwa da suka shafi taɓarɓarewa arziki da kuma tsaro na ƙasa. To kuma yanzu haka ai ana ganin irin namijin ƙoƙarin da take yi. Festus ya bayyana cewa a lahira ne kaɗai ba a fama da rashin tsaro, a Amurka ma an taɓa kaiwa gidan yarin da ke ƙasar hari, amma ya ce a cewar Muhammadu Buhari. To kawo kuwa babu hakka dole ne ka gane cewa Muhammadu Buhari yana namijin ƙoƙari kuma ya san abin da yake yi, duba da cewa ya san cewa ana kawo harin ƙasar Najeriya, sai dai da yake cewa Allah ne kaɗai mai magance abu idan ya so a lokacin da ya so. To shi dai Keyamo ya fito ya yi maganarsa ya kuma bayyana wa duniya, to amma sai dai kuma an ce idan baki ya san abin da zai faɗa, to babu shakka bai san abin da wani bakin zai mayar mai ba. Duba da yanayin yadda mutane suka haushi da comment da kuma cewa babu shakka wannan al'amari al'amari ne wanda bai kamata ka bayyana shi a wannan ƙasa ta Najeriya ba, duba da yanayin wahalar da muke sha yanzu haka a ƙasar ta Najeriya. Ba wata uwa ake tsinana mana ba, amma kun dame mu da surutu kamar kun cici kwaikwaiwa. Mutane da dama kuma suna ganin cewa babu shakka Fetus ɗin ya faɗi gaskiya, duba da cewa su magoya bayan Baba Buhari ne. Sai dai kuma dama an ce duniya ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba, za a ga wannan yana son abu, wannan kuma baya son shi. Wannan abin da aka kawo ya kalubalance shi, wannan kuma shi ke so, ba zai taɓa kalubalantarsa ba, sai dai ma ya wanke sa. To wannan dai Allah haka yake lamuransa, wani yana son shugaba Muhammadu Buhari, wani kuma baya ƙaunar shugaba Muhammadu Buhari, wani kuma yana ganin laifin Muhammadu Buhari, wani kuma baya gani. Dama duniya ba a zama ɗaya ba. Duba daga kan 'yan yatsun hannunka za a ga cewa ai su kansu ba daidai suke ba, wani ya fi wani girma. To haka zalika kowa zuciyarsa irin ta daban, yanda Allah ya halicce shi daban. To wannan kenan, duba da ganin cewa abu ne wanda ya shafi ƙasar mu ake tattaunawa akan shi, kuma abin da ya shafi shugabanninmu yayin da suke fito da magana suna faɗa. To muna ganin cewa kowa yana da irin ra'ayinsa da zai fito ya bayyana mana a cikin wannan tasha ta mai inganci. Wato waɗannan ra'ayyukan nan naku ne kaɗai suke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran namu masu ilmantarwa, haka zalika da nishaɗantarwa. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu kamar yadda na gaya muku, ku ci gaba da yi mana comment da liking da kuma subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan kaɗai yake ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen ganin cewa mun ci gaba da nishaɗantar da ku ɗin. MDTV Hausa ta ku ci masu sauraron mu na yau da kullum.